إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Litini wadda ya daidai da 22 ko ga watan Safar, hijira zai zama 1444 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan tara miladiya shekara ta 2022 daidai. Wannan shine darasi na tara cikin karatun wannan littafi na Tariqus Salihin. Satin da ya gabata mun yi jawabi game da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa duk wanda ya kiyaye sallah biyar da haƙoƙinsu, to yana da alƙawari a wajen Allah maɗaukaki na cewa zai shigar da shi aljanna. Wanda kuma bai kiyaye haƙoƙin wa'innan salloli ba, da kuma wato bai kiyaye su da haƙoƙinsu ba, to ba yi da alƙawari a wajen Allah ne ya shigar da shi aljanna. Sai muka yi magana muka ce haƙoƙin yana da yawa. Daga cikin haƙoƙin muka ce akwai yin ta akan lokaci. Yin sallah akan lokaci yana cikin haƙoƙin Allah. Sannan kuma kula da rukunnan sallah yana daga cikin haƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tun daga kan abin da ya shafi karatun, zuwa abin da ya shafi kushu'i na sallah, zuwa abin da ya shafi cikar ruku'i da iya tsayuwan sallah da kuma iya sujuda, wannan duka yana daga cikin haƙoƙi na Allah a cikin sallah. Wanda ya kiyaye wa'annan, to akwai alƙawari tsakaninsa da Ubangiji cewa akwai sakamako na aljanna, da wannan alƙawarin da Allah yake cewa wa'adallah la yukhlifu Allah wa'adahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wato alƙawari ne na Allah, Allah baya sake alƙawarinsa. Da yawa daidai daga cikin mutane ba sa fahimtar alƙawari na Allah. Yawan inda za mu tashi shine as-salatu wa hadisin wanda Imam Tabarani ya rawaito cikin Al-Awsat, wanda Imam Al-Albani ya sa hadisin daga Abdullah bin Mas'ud. Yace qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tahtarikuna tahtarikun, za ku riƙa yin zunubi lokaci bayan lokaci. Annabi ya ce fa iza sallaytumus subha, idan ɗayan ku yayi sallar asuba, gasaltuha ko gasaltaha, to yakan wanke wannan zunubin da wannan sallar asuba. Summa tahtariqun, annabi ce sannan za ku ci gaba da yin zunubi. Tahtariqun, ba za ku gushe ba kuna ci gaba da zunubi. Fa iza sallaytumuz zuhra, idan kun yi sallar azhar, sannan sai a waye gari wannan sallar azhar wato ainihin gasaltaha, ka wanke wannan zunubin da wannan sallar. Thumma tahtariqun, annabi ce za ku kuma iya zunubi wanda yake tsakanin azhar din zuwa la'asar. Fa iza sallaitumul asra, idan kun yi sallar la'asar, gasaltaha, sai ka wanke wannan zunubin. Summa tahtariqun, ba a gushe ba kuma kafa na ƙara zillewa, ana sake yin wani zunubi. Tahtariqun. Fa iza sallaitumul magriba, Idan kun yi sallar magariba, ghasaltaha, wannan zunubin sai zama wannan magaribar ta wanke wannan zunubin. Ka wanke zunubin da wannan magariba. Sun mata tariqun, sannan a sake samun zunubi tsakanin wannan lokaci. Ta tariqun fa iza sallaitum al-isha. Annabi ce idan an yi sallar isha, ghasaltaha, wannan zunubi sai ya wanke ta, sai ka wanke wannan sallar, wannan zunubi da wannan sallah. Summa tanamun, har a wayi a koma a kwanta a yi bacci, sai ku yi bacci. Fala yuktabu alaikum hatta tastayqizun, ba za a rubuta muku zunubi ba har sai kun farka daga barcin. Wato wannan hadisi yana nuna maka cewa sallolin da muke yi suna rage zunubanmu da muke aikatawa. Domin mutumin da ya sallah asuba, to sallah asuba tana kankare masa zunubin da ya yi kafin sallah asuba. Sannan mutumin da ya sallah azahar, sallah azahar tana kankare masa zunubin da ya yi kafin azahar, haka nan ma kafin la'asar, haka nan ma kafin magariba, haka nan kafin isha, har ku kwanta bacci ba zunubi, kuma ku kwanta Allah bai rubuta muku zunubi ba. Amma wannan yana samuwa ne ta dalili na kulawa da wancan ka'idan da muka faɗa a baya, ta fuskan kulawa da sallar ita karan kanta da lokacin sallar. Da Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta zama ƙayyadadden lokaci ne ga mu'minai. Sannan mutum ya kiyaye khushu'i da Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsayi ruwa ku kuna masu khushu'i ga Allah. Mutum ya kiyaye rukunnan sallar ta fuskan kiyaye ruku'u, yin ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara, haka nan ma a sujuda, haka dagowa daga sujuda, duk wannan sai ya samu sannan wayannan kankare zunuban ya biyo baya. To idan ka duba sallar ma a yau, suwaye sallar su take kankare musu zunubai, suwaye sallar su ba ta kankare musu zunubai? In dai a ka'idar da aka saka ne, to zaka samu wa'inda take kankare musu zunubai kaɗan ne, saboda wasu ma a ma samu ta karɓi din kafin ma ta kankare zunuban ma su ma gode ma Allah. To ba ma a kai matakin karɓa ba, bare kuma a kai matakin a yi amfani da ita a kankare masu zunubi. Akwai hadisi wanda ya zo a gaba wanda nake so zan haɗa shi da wannan hadisin sai mu fitar da jawabi, duk da hadisin yana ɗan gaba sosai, amma mun zo kan gabar sai mu haɗe jawabin insha Allah. As-salawatu tukaffiru ma bainaha, sallah tana kankare zunuban da ke tsakaninta. Shine wannan hadisin zai ƙarfafa wannan hadisi da makaranta a baya. Shi kuma wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi daga Humran bin Aban. Qala kuntu ada'u li Uthman duhurahu, ya ce nakan ɗebo abin alaula ko ruwa na tsarki da Usman nakan aje masa. Fama ata alaihi yawmun, ba wani rana da zai zo masa illa wa huwa yafidu alaihi nutufa, face sai ya kwamfata ya ɗiba yayi tsarki da shi. Wa qala Usman, sai Usman ya ce haddathana Rasulullah, ya ce wata rana manzo Allah ya ba mu labari indan sirafi min salatina, lokacin da muka idar da sallar mu hazihi, wannan sallar da muka yi. Qala sai ya ce mi'sarun awraha al-asra, fa qala ma adri uhaddithukum bi shay'in aw askutu. Wato akwai wani abu wanda na gani wanda yake game da sallah na la'asar, sai dai ma adiri ban sani ba, a uhaddithukum bi shay'in, na iya hakaito muku wani labari game da wannan, aw askutu, ko kuma in shiru ko in ƙyale ku. Fa qulna ya rasulullah, sai muka ce ya manzo Allah, in kana khairin fa haddithna, ya manzo Allah, in wannan abin da zaka ba mu labari in alheri ne ka ba mu labari, wan kara gaira zalika fallahu wa rasuluhu a'lam, in ko ba alheri ba ne to mu ba za mu iya cewa komai ba, Allah shi da manzansa su suka fi sani. Kaga ba su ce manzo Allah ba in ba alheri ba ne kai shiru, dan ba ladabi ba ne ko kuwa. Sai suka ce masa in ba alheri ba ne amma Allah da manzansa su suka fi sani, saboda ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala sai ce ma min muslimin, sai annabi ya ce babu wani musulmi Ya tadahharu, wanda zai ringa yin tsarki, fayutimmu tuhura, a waye gari ya cika tsarkin yadda ya kamata. Allazi kataba Allahu alaihi, wanda Allah ya wajabta mishi yin sa. To fa yusalli hadhihi salawat, kaji ya cika tsarkin kuma ya zo yi wa'innan salloli al-khams, sallolin nan guda biyar, illa kanat kaffaratin lima bainaha, face wannan sallar sai ta zama kaffara tsakankaninta da sauran salloli. Ma'ana sallar azhar za ta zama kaffara tsakaninta da sallar la'asar, sallar magariba za ta zama kaffara tsakaninta da sallar wa sallar lisha ko. Amma sai dai ka kumanta a baya na gaya muku abin da take kankarewa banda manyan zunubai. Kun bayyana? Banda manyan wa? Banda manyan zunubai suna kankare kankanan wa? Kankanan zunubai, wanda hadisin gaba zai zo ya dan ƙara haska mana shi game da wani irin zunubi ita irin wannan sallah take gogewa. Amma ya ce sallar takan zama kafara na zunubanmu na tsakankanin salloli. Wa fi riwayatin lil Bukhari, wa ya zo a wata riwaya na Bukhari, kala ya ce Usman, qala Usman, Usman ya ce wallahi na rantse muku da Allah, la uhaddithannakum hadisan, zan ba ku labarin wani hadisi. Wallahu laula aya fi kitabillahi ma haddathtukumuhu, ba dan ayar da ke cikin littafin Allah ba da ban ba ku labarin hadisin ba, da sai in shiru da bakina. Me yasa ya faɗa haka? Wace aya ce? Nan da bai kawo aya ba. Ya ce ba don wata aya da ke cikin Kur'ani ba da na shiru da bakina, da ba zan ba ku labarin hadisin. Wace aya ce wannan? A tunaninka wace aya ce? Kuma me yake nufi da aya? Da cewa ba zai gaya musu ba in ba don ayan ba da sai ya shure ta da su. Ai akwai Allah aya da Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati ko fil kitab. Lalle wa'anda suke ɓoye abin da muka saukar cikin littafin ko, to wannan Allah yana tsine musu albarka. To ayar da yake magana kenan. Ba duk wannan ayar ta ce duk wanda ya ɓoye wani abin da muka saukar cikin littafi ba, to da sai in ɓoye in ki faɗa muku. An bayyana? Me yasa shi kuma yake tsoro din ya ɓoye ki faɗa musu? Saboda tunaninsa kar a faɗa musu su shantake. Domin yanzu muka kawo hadisan gafara, ai kowa zai ji kai to ai ba wata matsala ba ne. Yanzu wannan hadisin ba fasa shi ne ba, wani tunanin shi da zai bashi daban ne. Tunda an ce zunubai tsakanin sallah da sallah, to shikenan yanzu ina gama magariba sai in je ɗebo wasu zunuban. Ai akwai isha tana nan zuwa. Ba ga ba ne? Wala wani tunanin shi abin da zai bashi kenan. In ba an yi jawabi ba to ƙarshe matsala za a samu. Ka buɗe mutane ƙofa. Ya ce ai an ce zunubai tsakanin sallah da sallah yana kankarewa, saboda haka jama'a yanzu mun yi magariba, to aka ga ta malam to isha tana nan zuwa, to kafin dai a kira ishan nan to bari dan zaga. To kaga daga nan sai a samu damuwa. To shi yasa na ce zan haɗe hadisan sai in fitar da fiqhun da ya kamata in fahimta dangane da hadisan. Shin hadisan suna ba mu lasisi ne mu je mai zunuban zan mu zuwa gafarta mana, ko me hadisan suke nufi? To daga nan ne in ka kai jawabi sai gane cewa wataƙila in kana da wani mugun tunani sai gane cewa akwai gyara cikinsa. Sai ce ba dan aya cikin littafin Allah ba da ban ba ku labarin hadisin ba ko? Meye hadisin? Sai ce ni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi yana cewa law la yatawaddau rajulun, babu mutumin da zai yi alaula fa yuhsinu wudu'ahu, kuma ya kyautata alaulansa, summa yusalli salata, sannan ya zo yi wata ya zo yi sallah, illa ghufira lahu ma bainahu wa bainas salati allati taliyaha, face sai an gafarta mishi zunuban da ke tsakanin wannan sallar da sallar da ke gabanta. Ita ce hadisin da yake magana. Yace ba dan littafi aya daga cikin littafin Allah ba da sai ɓoye ila saboda kar ku lalace. Kowa saboda wani in aka fara mishi sai ya ce to gashi gashi. Hadisi wanda ya zo kuma wanda Muslim ya ruwaito, wanda Umara Maula Uthman bin Affan ya ruwaito daga Uthman bin Affan, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi ya ce man tawadda'a li salati, wanda yi alaula dan yin sallah, fa asbagal wudu'a, ya tsaya yayi alaulan da kyau, Summa masha ila salati maktuba, sai mutum ya kama hanya ya je yin sallar farilla, fa sallaha ma'an nasi, ya je wannan sallar tare da mutane, aw ma'al jama'a, ko a cikin jam'i, aw fil masjidi, ko masallaci, ya je sallah a cikin masallaci, to gufira Allahu lahu zunubahu, Allah ya gafarta masa zunubansa. Ta ji gatan da Allah ya mana. Ashe sallar kai ba muna yin ta ba ne dan mu sauke farar ne. Ashe yana to malam, in ba dan Allah yana gafarta mana zunuban ba, akwai matsala. Ko kuwa zunuban da ake ɗiba malam a wannan lokacin ai suna da yawa, da wanda ka yi niyya, da wanda baka yi niyya ba, da wanda aka baka shawara, da wanda ba a baka shawara ba, ai suna da yawa. An ba din irin wa'innan sallolin da muke yi Allah yana gafarta mana ba, ai da mun hallaka. Kai jama'a, in ba da istighfari ba da akwai matsala. Ko kuwa saboda zunuban da ake ɗiba suna da yawa, da wanda baka yi niyya na faɗa, da wanda baka yi niyya ba. Ko kuwa ko iya zunuban kallon tsaraici a titi ai yashin bala'i. Ko kuwa tun da ka fito dole sai ka kalla, saboda ga sunan birjik ko ta ko ina malam, tsinan nula a nan suna ta yawo. Ko kuwa wani lokaci sai dai kai ka fito kana ganin ka kai ustazi ne, kana a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, kana da ƙara ɗaya kana a'udhu billah, inna lillahi, astaghfirullah. Amma dai ka kalla. Wani ma in ya kalla sai ce ai kallo da ya kace to wanda ciki kallo ɗaya ne. Sai zara ido ya ce ai ciki kallo ɗaya ne. To wala kallo ɗaya dogon kallo kenan. Sai da Ali ya taɓa tambayar manzala ce ya Rasulullah, da ka ce mu daina kallon mata, to ina irin kallon da zai faɗo maka bagatata ba kai niyya ba, kawai sai daga idanka a kansu. Sai annabi ya ce sai ka kawar da idanka, kai kallo ɗaya kawar da ido. To wani in ya zura ido haka da cikin kallo ɗaya ne, ya ce ai an ce kallo ɗaya, kuma wannan kallo ɗaya da ya kallon sa ba ya fi 10 a cikin ɗaya, 10 in 1 ne, ko ba haka ba? To irin wa'innan zunuban, ka shiga mota ka haɗu da wata ta sha sakin mala, kuma an ce kuma wai za ka je Suleja ko za ka je Zuba, kuma aka ce kai ma shiga. Wallahi malam na taɓa zuwa zan shiga mota, da na shiga motan nan kuma ga mota na wahala lokacin ka ba Allah ya mallaka mana nan mota. Dan malamai an ji ana wa'azi ya ce dan Allah ku riƙa siya malamai motan ma sai daina haɗuwa da wannan fasikin a cikin mota. To dan zo shiga mota sai ga wata a zaune kahira ce, to kuma ko ina ya cika nan ne wajen zaman kaɗai, sai aka ce dole nan zan shiga. A saura mutum ɗaya kenan, amma dole ne ni ne fasinjan kafa a ɗauki ɗaya a gaba. Sai na yi shahada na shiga. To ya na iya tunda ina neman mota kuma ina sauri. Sai can sai aka samu wata fasinja kuma mace, sai direba ya tsaya zai ɗauke ta, sai na ce bari in fita sai ki haɗu da ‘yar uwarki mace ku haɗe ko ka kusa na tsakiya. Sai ta ce ita a tafau ba fa za ta yi haka ba, sai dai a sana tsakiya. Na ce ni kuma in za a yi haka sai dai haƙura da hawan mota ko ajiye na nan ke. Wasu hawa mota Abuja haka ba hawa mota ko bai ibadanka haka za ka haƙura dai ga ka ga wata katuwar kaira kun haɗe. Aka buga aka buga, direba ya ce sai da direba ya mata wayo ya ce ai kake damu, ai nan kawai zai sauka, nan kusa kusa zai sauka. Saboda haka no need to a ce tunda kusa kusa zai sauka kin ga ai sai tsaya ta bakin ƙofa ƙofa. Saboda in zai sauka kin ga ba sai kin sake fita ba tunda ke kina ta ciki. Sannan fa ta yadda ta ga ana ta tafiya kuma ta ga ba a ce a saukan ba, to wayo ko ya bata. To irin haka zaka buga samun irin wayannan, kaga wannan ai akwai dan matsala ai ko irin wannan sai da istighfari da kuma dan zuwa cikin masallaci ana dan lafil fili. To irin wannan kaga zunubi ne wanda baka yi niyya ba, kuma yana iya samun ka. Duk da dai tunda baka yi niyya ba Allah dai ya gafarta, ko ba haka ba? To amma dai ba daɗi. To irin abubuwan nan duka suna nan. To sai ke cewa wannan zunuban Allah sai kankare ba bawa shi. Wa fi ruwa wa fi ya zo cikin wanda ruwayan Muslim ne, wanda ko shine na karanta yanzu, wanda ruwayan Muslim na gaba wanda Amr bin Sa'id bin As ya ruwaito ce kunta inda Uthman, na kasance a wajen Usman, fada'a bi dahurin, yasa aka kama shi abun alaula, faqala sai ya ce sami'tu rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa ma min ri'in muslim, babu wani mutum musulmi a tahduruhu salatun maktuba, wanda sallar farilla za ta riske shi. An fahimta? Sai ke cewa fa ya hasulu wudu'aha, ya kyautata alaulanta. Wannan abin ya kyautata alaulanta wa khushu'aha da khushu'inta wa ruku'aha da ruku'inta, illa kanat kaffaratan lima qablaha min az-zunubi, face sai ta zama kafara na abin da ya gabata na zunubi. Malam yu'ti kabiratan, muddan bai aikata babban zunubi ba. Kun jima ya kawo wa zalika dahar kullahu, da wannan zamani na gaba ɗayansa, na wannan lokaci gaba ɗaya, sai Allah ya amfani da wannan ya kankare masa zunubi banda manyan zunubai. Ai akwai buƙatar ma mutane su san manyan zunuban ko su bambance me babban zunubi, me kanana, kuma me bambancin su, kuma shi babban zunubi ya ake kafara, kanana kuma ya ake kafara su. Kanana dai ga dai kafara su, kanana ga sunan ana kafaran su ta wannan hanya: istighfar, ayyuka kyawawa, alaula, sallah, kafara ne ga ƙananan zunubai. Manyan kuwa kuma meye manyan zunubai? Manyan zunubai su ne malamai sun ce manyan zunubai shine duk zunubin da Allah ya tsine mai yin sa, to babban zunubi ne. Wasu malamai haka suka faɗa. Wasu kuma sun takaita ta akan guda bakwai. Akwai hadisi na manzo Allah ya ce ku nisanci abubuwa masu hallakarwa guda bakwai. Annabi ya kawo abu kisan kai, ya kawo sihiri da abubuwa makamantan wannan, da irin su riba kenan. A duk wanda ya karanta littafin Muhammad Zahabi, shi kuma ya kawo sama da guda 70. Malamai wasu ma suka yi jimilla suka ce duk zunubin da Allah ya tsine wa mai yinsa ko kuma Allah ya tanajin wata azaba mai yinsa, to ya nuna wannan zunubin babba ne. An fahimta? Irin zina, irin sata, an gane, irin shan giya, irin caca, duk manyan zunubai ne. Irin cin riba, a saba alƙawari ma ko shi ma yana cikin manyan zunubi ko baya ciki? Ko ƙananan zunubi ne? Ka saba ma wani alƙawari, shi ma kana ƙaramin zunubi ne. Wato ko akwai sahabin da ya ce akwai zunuban da kuke yi yanzu wanda kuke kallon shi ƙarami ne, mu ko muna irga su suna cikin manyan zunubai a zamanin manzo Allah. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ku kuna kallon su ƙanana ne. Sannan daga cikin shi kasan kuma ya danganta da imanin ma. Da akwai ƙaramin zunubi amma wani wallahi yana ganin ta da girma. Karama ce, amma wani imaninsa, ƙarfin imaninsa ya sa yana kallon girmanta. Kuma malamai suke cewa wai ka daina kallon ƙanƙantar zunubi, wai ka kalli girman wanda kake saba mawa. Ko ba ka ba ne? Yanzu akwai wanda zunubin da zai aikata, kai ko duniyar nan aka baka ba za ka iya aikata shi ba, amma zai aikata kuma ya zauna ya kwana ya baccinsa ko a jikinsa. Yanzu misali mutumin da zai kashe rai, aikinsa shine kashe mutum. Sai kuma kana ganin cewa ya za a yi ma ka iya ɗaukan makami kawa ka kashewa, ka kashe mutum. Shi kuma yin wannan ba a komai ba ne a wajensa. Yau kaga yanzu wannan shi a wajen shi ƙaramin mai zunubi ne. Ko kuwa ƙaramin zunubi ne wannan. Yanzu a ce yanzu akwai wanda za a gan shi akan titi zai iya kama ma mace hannu haka ya ja ta su tafiya a layi. Haka ne? Yana kallon wani abu, yana kallon wani abu. Kai kuma ma jerawa ma da matar da ba ta kan ba ma kunya kake ji. Kai wannan ma kana ganin shi a matsayin bare ma a ce kawa. Kaga wannan kama hannun babban zunubi ne ko ƙarami? Ha? Babba ne? Taba jikin mace babban zunubi ne ko ƙarami? Ala san sai ka ce gobe. Akwai nan jawabi ko? An ce wai daga taba jikin mace da ba taka babban ba kafa ma kusa aka. Ka taba jikin mace haka babban zunubi ne? Ya ba kai zama ba. Ya kai zama babba.
To ai bai zama bai kai can ɗin ba. Da Allah ya kiyaye. To kaga wannan idan zaka lissafa su yana cikin ƙananan zunubai. An fahimta? Yana cikin ƙananan zunubai, amma yanzu kaga nan kusan da an ce babba ne. Me yasa kuka ce babba ne? Saboda babba ne a wajen ku. Kun fahimta? Babba ne a wajen ku. Wani kuma ba to don wannan wani abu ne, ba wani abu ne. Zai ma hau ma shi ya tufakin da ita ba wani matsala ba ne. Ko kuwa ya wuce ba mai jawa wanda ya damu da shi. Allah ya kyauta. To sai ke cewa a wannan hadisi mutum in bai zo mu babban zunubi, mun faɗa ba ce duk zunubin da Allah ya tsine mutum a kai aka ce wa manyan zunubai ne. Suna da yawa ba za su lissafu ba, sihiri ne, kisan kai ne, sata ne, cin amana ne, saba alkawari ne. Wannan suna daga cikin alkaba'ir wanda an lissafo su suna nan sun ma haihu, suna da yaya da yawa. Salatu subuhi taj'alukum fi ri'ayati llahi wa hifdhihi. Wato sallar asuba takan sa ku cikin kiyayewar Allah da kuma kariyarsa. Takan sa ku cikin kariyar Allah da kiyayewarsa. An bayyanta? Duk wanda yake yawaita sallar asuba to yana cikin kariyar Allah. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Muslim wanda Jundub bin Abdullah ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce man salla subha, duk wanda ya sallar asuba fa huwa fi zimmatillahi, yana cikin amanar Allah. Fala tatlubannakum Allah min zimmatihi bi shay'in. Kar ku shiga cikin amanar Allah, kar ku kutsa cikin amanar Allah. Fayadlikahu ko fayudlikahu fayakubbahu fi nari jahannama. Dukkan wanda ya shiga cikin amanar Allah, to Allah kuma zai kifa shi cikin wa wutan jahannama. Me yake nufi? Abin da yake nufi, duk wanda ya sallah asuba a cikin jami'i, in har ka cutar da shi ka ci amanar Allah. Shine abin da hadisi yake nufi. In ka zalunce shi ka shiga gonar Allah, dan wannan bawa yana cikin kariya Allah, ka shiga kariyar Allah. In ka cuce shi a ranar da ya samu wannan sallar asuba, ka ci amanar Allah, ka shiga cikin amanar Allah, ka shiga gonar Allah. Sallar asuba. Duk wanda ya kiyaye sallar asuba yana cikin amanar Allah, ya ji manzo Allah. Saboda yin sallar asuban nan alƙawari ne da ƙarfin imani, bawa ya tashi cikin sanyi, ya kama hanya ya tafi cikin wa, ya kama hanya ya je masallaci yin sallah. Kai kuma wannan bawa sai ka zo ka zalunce shi, to ka shiga gonar Allah, Allah ba zai baka ba. To har ina ga wanda zai zo ya kashe mutane cikin masallaci, ko ya zo kwashe mutane a masallaci ce ya yake da nafin ɗinsu. To kaga wannan ma shiga hanci ne da wa da dukunkuni, cin amanar Allah na ƙarshe ke. Wannan shine abin da hadisi yake nufi, bari haka zo masallaci ka kashe bawa na Allah subhanahu wataala. Bai mutu ba shi ne. Akwai yana nuna alama ne? To a sa caji mana. Wayan ne yake, wayan ne ko kuwa? Eh? Wayan wannan ke kira. Iya. Mai message. Ya yanke ko? To bidiyon ya tsaya, ba ka tsaya da bidiyon ba. Yanzu wannan abin da ya saka maka magana cewa zai tsaya nan da sakan 30. Amma da wutan nan yanzu ko to a sa caji mana. A sa caji. Kan kwanaki haka ana karatu da aka zo ƙarshe sai ya zama ba sauti gaba ɗaya saboda abin ya mutu tunda wireless. Ya ɗauka? Ka duba ka tabbata ya ɗauka.
Shi waya wai abun tana yake ganewa.
Eh, ga yana blinking ai. Ya ɗauka, yana blinking.
Insha Allah. Sai salatu subuhi tashhaduha mala'ikatul layli wa mala'ikatul nahari. Sallar asuba kuma saboda falalarta da darajarta a wajen Allah, mala'ikun dare da mala'ikun rana sukan halarce ta. Mala'ikun da suke duti da dare da rana a lokacin suke haɗuwa gaba ɗaya. Ya suke haɗuwa? Shine ya zo cikin hadisin sa wanda Abu Huraira, wanda Annabi ya rawaito, ya ce qala yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli, mala'ikun dare wa mala'ikatun bin nahari, da mala'ikun rana suna kai komo, wa yajtami'una fi salatil fajr, sai su zo su hadu a sallar asuba, wa salatul asri, sai su hadu a sallar asr. Summa ya'ruju alladhina batu fikum, sai zo ya dinga ɗaukan ladaddakin da suka zo suka samu a wannan lokaci, fa yas'aluhum wa huwa a'lam bihim kaifa taraktum ibadi. Da sun je gaban Allah sai Allah ya tambayi mala'iku ya ce ya kuka babbayina? Ma'ana sukan hada sallan bayan Allah a wani lokacin sallah suke hada su tafi da ita a sallar asuba. Tunda idan mala'ikun dare suka zo suka rana suka zo suka yi wa suka gama aikin su a sallar asuba sai su wa sai su wuce. To sai Allah ya tambaye su ya kuka bar bayina? Fa yaquluna taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Mun ba su suna sallah, mun je mun same su suna sallah. Mun ba su suna sallah, mun same su suna sallah. Wannan shaida ne mai kyau a wajen Allah. Domin to yanzu mala'iku an gaya maka, an ce maka idan kana sallah mala'iku ke zuwa su da ɗauki sallar su sama da ita, kuma suna zuwa ne a daidai lokacin da aka yi sallah, kuma a sallar asuba. Kai kuma baka tashi ka zo ka yi sallar asuba ba sai da rana ya fito. To kuma sun riga sun wuce da salloli, na naka ba, naka wa zai tafi da shi? Eh, ko kuwa naka wa zai tafi da shi? Kaga a nan sai dai a duba idan har uzurinka karbabbe ne, ya karbu a wajen Allah, kila bacci ya kwashe ka baka san an yi ba, ko wani abu makamancin wannan wanda uzuri ne da shari'a ta yarda da shi, to Allah yana da iko ya ce su da su karɓi naka. Amma idan ba uzuri, yadda ka yi ta na haka za ba ta, ko kuwa ka dai yi amma Allah bai so. Allah za ka raina ma hankali ya baka lokacin ganawa da shi kake zuwa kan lokaci, ya ko oganka ne a ofis ya ce ka zo ƙarfe 7 na safe, sai ka zo ƙarfe 8, zai saurare ka? Ai ba zai saurare ka ba. To Ubangiji ya baka lokaci, kuma za ka ga abin mamaki in neman duniya ne, za ka ga mutane abin mamaki inda ranar Litinin ma da za ka ga har wani wallafa ake da asuba, kowa ya tafiwa neman duniya. Amma ranar Asabar malam, inda ka san jama'a sun mutu, tun da ranar ba ranar neman kuɗi ba ne, to sai yadda hali yayi. To amma za ka sha mamaki kan abin da ya shafi harkar duniya, za ka ga mutane ko ƙarfe nawa ne za a tashi. Amma wai sallah asuba mutum yana nema ya baka uzurin cewa wai ai ya gaji ne bai ji an kira sallah ba. Duka wannan yana daga cikin matsalolin da muke fama da shi. In kan lamarin addini ne, mutane sun iya kawo uzuri. Salatun as-salatu taniru lakum at-tariq ila Allah. Sallah tana haskaka muku hanya zuwa wajen Allah. Wanda hadisin Muslim wanda Abu Malik ya ruwaito, ya ce manzo Allah ya ce at-tuhuru shatrul iman. Shi tsarki rabin imani ne. Walhamdulillah tamla'ul mizan, kuma alhamdulillah yakan cika mizani, zikiri ne. Wa subhanallah, idan mutum ya ce subhanallah walhamdulillah tamla'ani, su biyun suna cika, au tamla'u ko tana cika ma baina samawati wal ard, tsakanin sama da ƙasa. Was salatu nurun, annabi ya ce fa sallah haske ne. Was sadaqatu burhan, ita kuma sadaka hujja ne. Was sabru diya, ita kuma haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatul laka aw alayka, qur'ani hujja ne akan ka ko kuma a gare ka. Hujja ne akan ka ko a gare ka. Domin nan da ya ce sallah haske ne, sallah haske ne a ina? Haske ne a zukatan masu yin ta, kuma haske ne cikin kabarbaransu. An fahimta? Idan sallah ta haska zuciyan bawa, za ka ga wannan hasken har a fuskansa yakan bayyana cewa masallaci ne. An fahimta? Idan mutum kuma sallah ba ta haska zuciyar shi ba, wallahi alamar ta gagana mutum baya sallah har a fuska yana bayyana baya sallah.
In yana yi har a fuska yana bayyana yana sallah. Ko wa ita hasken sallah ya daban take a cikin bawa. Ka je ka lura su waye suke sallah da waye ba sallah, kalla fuskan su. Za ka ga wani duhu duhu na fasikanci da kafirci a fuskan su. Shi kuma mai sallah za ka ga wani haske haske na imani a fuskansa. Yawwa, a ga mutum ya fito masallaci, za ga akwai alamar imani da hasken rahamar Allah. An je an zuba, an juye zunuban da aka ɗebo, ba an samu sauƙi ba. Kuma wallahi lokaci in kai sallah sai ka ji kamar an cire ma wani kaya. Zunubi aka kwasa baka sani ba, zunubi ne da ya maka yawa, sai ka ji kowane iska na shigo ka, wannan zunubin ya hana iskan ya shigo. Sai da kai sallah sai Allah ya ɗebe. Kuma ga sadaka ita kuma hujja ne na samun rahamar Allah. Kuma sai ga ce maka haƙuri haske ne, haske ne. Sai ce diya, bai ce wasabaru nurun ba, sai ce wasabaru diya'un. Me yasa ya ce diya, wasabaru diya, bai amfani da wasabaru nurun ba? Saboda ita kalmar diya da annur duk ma'anarsa ɗaya ma akwai bambanci. Domin shi annur yana iya wa haske ne wanda ba mai cutarwa ba, kamar hasken wata, kamar yadda Allah yake cewa huwa allazi ja'ala al-qamara nuran, sai ce me? Washamsa diya. Sai sanya hasken wata ya zama haske, idan ka kalle ta bata cutar da kai, hasken kuma baya kona jikinka. Amma sai ce wal qamara wa shamsa me, shi kuma diya yana cutarwa, in ka kalla zai kashe maka ido, sannan zafinta yana cutar da kai ko. To sai yasa ya ce aka yi amfani da addiya a nan, wasabru diya, saboda haƙuri yana cutar da mai yinta, amma kuma akwai lada a wajen Allah. Domin duk wanda ka zo ko kwana ka shawo ka jana ce da Allah wani kai haƙuri, to kai ka san shi aka cuta, an cuce shi. A ce wani kai haƙuri, to an cuce shi, ko ba haka ba? Kuma Qur'ani hujja ne akan ka ko a gare ka. Idan kai aiki da shi ya zama hujja a gare ka, in baka yi aiki da shi bai zama hujja a kanka. Hadisin Abu Hurairah ya ce as-salatul khamsu wal jumu'a ila al jumu'a, salloli biyar da kuma juma'a zuwa juma'a, kafaratun lima bainahunna ma lam tughshal kaba'ir, yana kankar abin da ke tsakanin su muddan mutum bai shige ma kaba'ira ba. Wannan hadisi kuma wanda ya zo da as-sujudu yahutanil khataya, hadisin Ibn Hibban wanda al-Albani ya sahaha shi, wanda Jubair bin Nufair ya ruwaito daga Abdullah bin Umar, wanda ya ce ra'a fatan wa huwa yusalli, ya ga wani mutum yana sallah, wa qad atala salatahu, ya daɗe yana sallah, wa atnaba fiha, ya mai da hankali wajen yin sallah. Fa qala, sai ya ce masa man ya arifu haza, wa ya san wannan mutumin da yake irin wannan sallah? Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ana, ni na san mutumin nan da yake wannan sallah. Fa qala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce law kunta a'rifuhu, law kuntu a'rifuhu, da na san shi, la'amartuhu an yusalli, an yatila ruku'a, da na bashi umarni da ya tsawaita ruku'unsa, wasujuda, da ya tsawaita sujudarsa. Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda na ji annabi yana cewa innal abda, lalle bawa, iza qama yusalli, idan mutum ya tashi yana sallah, ata bi zunubihi kullaha, yakan zo da dukkan zunubansa da yayi. Fawada'at ko fawudi'at ala ra'sihi, sai a ɗora zunuban a kansa, wa atiqihi, da kuma kafaɗansa. Fa kullama raka, a duk lokacin da mutum yayi ruku'u, aw sajada, ko lokacin da mutum yayi sujuda, tasaqatat minhu, wannan zunuban sai su ta zuba, sai su ta zuba, inji manzo Allah. Wato iya daɗewanka a ruku'u da sujuda, iya zuban zunubanka. Shine abin da ake so a nuna maka. In baka daɗe ba, to ka san baka zubar da yawa ba. In ka daɗe, to kawa ka zubar da yawa. Hadisin kuma Amr bin Sa'id abin As ya ce kala kuntu inda Usman fada'a bi dahurin, na kasance a wajen Usman sai yasa aka min abin alaula, ya ce fa yasa aka min abin alula, fada'a fa qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji annabi yana cewa ma min mri'in muslimin, babu wani mutum musulmi, tahduruhu salatun maktuba, wanda sallar farilla za ta zo mishi, fa yahsunu wudu'aha, ya kyautata alaulanta, wa khushu'aha, da khushu'inta, wa ruku'aha, da ruku'inta, illa kanat kaffaratan lima qablaha min az-zunubi, face sai wannan sallar ta zama kaffara na abin da ya gabata na zunubansa, malam yu'ti kabiratan, muddan bai aikata kabara'ira ba.
Wa zalika dahar kullahu, da wannan zamani baki ɗayansa, da wannan lokaci baki ɗaya, sai Allah ya yafe masa zunubansa. Amma ga wanda ya kyautata yadda ya kamata. To kaji a hadisin nake so in kammala da shi shine hadisin Ibn Mas'ud, wanda nake so in haɗe jawabin gaba ɗaya, ce anna rajulan asaba min ra'atin qubla. Akwai wani mutum da ya samu matsala, shi ɗin ya ja kafarsa sai ji sumbanci wata mata da ba tashi ba. Kuna ji? Fa'atan nabiyya, da ya ji sumbanci matar da ba tashi ba, sai ya zo yanzu ya yi nadama, sai ya zo ya samu manzon Allah. Fa akhbarahu, sai ba manzon Allah labari. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da aya game da wannan abin. Sai Allah ya ce aqimis salata darfain nahari wa zulfan minal layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. An fahimta? Yace Allah ya ce ku tsayar da sallah wanda yake da rana da kuma dare. Allah ya ce lalle a kyawawan ayyuka sukan goge munana. Faqalar rajulu, sai ya ce wannan mutum ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, aliya haza, ni kadai aka ma wannan, ni kadai aka ma wannan baiwar, aka ma wannan, me ake cewa, ni kadai aka ma wannan tukunci. Sai annabi ya ce masa qala li jami'i ummati kullihim, wannan daga dukkan al'umma na ne. Duk mutumin da ya aikata zunubi ya zo ya aikata aikin lada, aikin lada na kankare zunuban. To jama'a, nan nake so dama yi jawabin wannan da ya ce ya je ya sumbanci wata mace. Jama'a, da bambanci da niyya da kuma bambanci da zugin sheda. An bayyana? Yanzu mutum ba zai zo ya ce tun daga sallar azahar ta taho ba, to tun da dama an ji ana gafartawa, to kafin azahar din ya zo da Allah bari in zo in je in zunubi, sai in zo dan azahar din ta kankare zunubaina. To ba shi ake nufi ba. Jama'a, kuma ji abin da kyau, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin mutumin da ya aikata wani zunubi ba tare da irin wannan niyyar ba, sannan kuma da sharadi ya tuba. Ba batun maganar cewa a'a bari mu ta yi jama'a, ai akwai inda akwai kilina. An bayyana? Akwai kilina kamar soso ne da sabulu, ko kuma a kayana sun wanke wai sun yi da tinjin kai a wanke. A yana nufin mutumin da kafarsa ta rabta ma sharrin shedan, tunda ai sharrin shedan ne haka. Akwai masu zunubin da za ka ga cewa ba da niyya ka ba, kai niyya haka ba, amma abin ya zo maka ne. Haka ne? Da bambanci. A yanzu mutum da zai je hira, kawai ya je hira shi dai da niyyar hira je yi, daga nan kuma sai shi ne ya dan ja kafarsa sai dan shafi jikinta. Da bambanci da wanda kuma shi dama tun daga nan ya daura niyya kan cewa idan ya je zai shafi jikinta. Da bambanci ko babu? To shi wannan da ya niyya tun daga nan ya kulli aniyar cewa zai je ya yi zunubin saboda ga sallar azhar na zuwa, dan ta goge mishi wannan zunubin, to ba da shi ake yi ba. Ana maganan mutumin da ya je ba da niyya ba kuma ya je aka samu matsala, to kuma yanzu yana so ya tuba, to sai ya zo ya nemi gafara Allah, to wannan aiki yana goge wancan mummunan aiki. Jama'a, kun bayyana abin da kyau? Saboda in ba a buɗe mutane ba zai zama kaman ƙofa aka ba ma jama'a su shiga da abin da suke yi, sai su riƙa ja ba ku da irin wannan hadisan wasu suke halaka. Dole sai an buɗe ƙofa cewa jama'a ku fahimta, ba fa ana nufin cewa an buɗe ƙofa ba ne ku yi abin da kuka dama. Ko inda haka ne to ai da sai mu ce to mu malamai ai mu muka karanta hadisi, mu ya kamata mu fi kowa lalacewa, ko kuwa? Dan kafin ka san hadisi mu wa karanta, ko kuwa? Da sai mu kowa shiga cikin to amma tun da kaga su kansu malamai sun fi kowa taka tsantsan, to ya nuna maka cewa ba haka fassaran yake ba. To wani in ya zo kawai sai ya zo ya duba matanin jawabin kawai sai ya ce ai jama'a ga dama ta samu, ko kowa ya je aikata abin da ya ga dama. Shi yasa akwai hadisan da ba kowane babi ake karanta shi ba, sai in karatu ya zo jan, kuma karatu ya zo jan kama jama'a jawabi kasu je su fara su je su halaka. To wannan shine abin da nake so dama ku fahimta game da hadisan. Dama Ibn al-Qayyim ya ce akwai hanyoyi da Allah yake gafarta zunubai da yawa.
Daga ciki akwai istighfar, daga ciki akwai ibtila'i. Mutum Allah ya jarabce shi da wani masifa, wannan masifa ta kan kankare zunubansa. Kamar yadda wani hadisi ya ce, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala gammin wala hazanin hatta shaukata yushaquha illa kafara Allah biha min khatayahu. Babu abin da zai samu musulmi na wani kunci ko damuwa ko wani bakin ciki face sai ya zama kafara gare shi. To daga ciki akwai kuma aikin alkhairi yakan kankare zunuban mutum. Wasu hanyoyi da Allah yake amfani sai ya yaye mutum zunubansa. Allah ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. A nan ya kamata mu tsaya saboda kasancewar lokaci ya ja da yawa, amma akwai guda a jawabi guda ɗaya na so in cike da shi da na yi ta ganin al'umma suna ɗan cece kuce akai akan social media game da wata yarinya da aka kashe a jihar Kano. Wani ɗan ne ya je ya cika mata wuka ya kashe ta, suna soyayya wa ya mutuwa tashi. To wannan matsala na ta ganin shi a media sai na ɗan yi shiru saboda matsalar da nake zana shiru, saboda kafin kai jawabi kana da buƙata sai ka samu kwakwaran dalili, ba wai kai hukunci kawai kan ƙila wa ƙala ba. Domin kai hukunci kan ƙila wa ƙala kana iya shiga hakkin mutum baka sani ba. Domin na ga irin kalaman da wasu ke a social media, kwaɗayi ne, waya mutu ya tashi, ai ga irin ta nan, ke aje ki gaya ma Allah wa wani ma wasu ma sun raba, an sun raba mata wuta, sun masu raba wuta da aljanna. Kun san akwai su na media ai, akwai masu raba wuta da aljanna, su kai ka aljannan kai daidai da ra'ayinsu, idan ba kai daidai da ra'ayinsu wasu jefa ka wuta. To suna nan, ire-iren su suna nan sun zama alloli a media, allolin media kenan. To ba daidai ba ne wannan. Duk abin da ya faru ka bari sai ka ji dalili. In baka da dalilin magana kai shiru. Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe kai faɗa alheri ko shi. Duk abin da baka da dalili akai to kai shiru da bakin ka shi yafi. Illa ya kan kana da wani magana ka ce Allah ya gafarta mata musulma ne. Amma abu ya faru irin wannan kawai ka zo ka yi hukunci, ai da ba makwadai tare waya mutu ya tashi. Wani ma na ga yana rubutu yar gudun dangi, masu gudun dangi ai ga nan. Ha, to kai din ba ma mai gudun dangin ba ne, kai ma ai mai kuɗin kake nema. Tunda su ma mazan sun daina auren mata masu talakawa, wai suna neman ina mai komai komai kawai ya zama mijin hajiya, a bashi steri da mota ya dinga juyawa da katon gida, a ringa mai cefane kullum ba ruwan shi kawai, shi dai in ya zo ko ya shiga gida. Ba haka ba ne? Su ma yanzu abin da suke kenan. To irin wannan ba daidai ba ne. Na ga wannan jawabin gaskiya amma ban ce komai ba. Abin da ya sa dama ban ce komai ba saboda ina jira ne in ga ina rana zai fada. To kwatsam sai Allah ya taimake ni sai na saurari wani jawabi na Daurawa, da shi wannan jawaban da ya yi to sai wanke wasu abubuwa da ake ƙoƙarin zargi a kai. Madadin a manna ma yarinyar laifin gaba ɗaya to sai ya zama laifin na iyayen, ko ba haka ba? Tunda kaga shi Daurawa ya ce ta kira shi, ya ce ko sati ba ba ta kira shi, take mashi magana ga wani ɗan ce ne na santa amma iyayenta sun ki yadda, ba mutuwa ya tashi kaza kaza kaza. Daurawa dai ba da shawarwari, duk wanda ya saurari jawabin zai ga wannan jawaban. To kaga yana nuna maka cewa irin wannan mas'ala da ya faru yana da kyau mutane su yi takatsantsan. Kaga yanzu in ma akwai wani abin da ya ja matsala tunda har an yi aka ita har ta kira tana korafi, to ya nuna cewa laifin na waye? Laifin na iyaye ne, su ne suka tsaya su yi abin da ya dace kuma aka je har aka fara cikin wannan. Sannan abin da nake ba da shawara na gaba shine mata su ɗau darasi. Duk mutumin da kika san ba auren su zaki ba to karki an shi ko sisin sa. Karki yadda ki miƙe kafa, ki miƙe wuya, ki miƙe hannu, ki ce wai za a ci banza. To ga irin matsalar nan fa. Kuma wallahi wannan matsalar ta ganin ta in ba ya hankali ba ta dinga girmama kenan. Haka irin wannan matsala duk mutumin da kika san ba kya so karki a sha ban hannunsa. Duk mutumin da kika san ba auren shi zaki ba to karki amshi abin hannunsa. Jawab cikin jawabin da muke gada na yaɗa wai akwai hidimomi da ya ta musu wanda ba za a rasa irin wannan ba, wanda kila dalilin haka yasa shi kuma ya fusata ya zo irin wannan mugun aiki. Daga ciki kuma akwai abin da nake so jama'a su fahimta, a cire maganan kwaɗayi ko maganan cewa saurayi ne da budurwa ko wani abu. A'a, abin da ya kamata kowa ya riƙa lura da shi a gane cewa mu ɗin nan fa akwai ƙalubale a ƙasar mu. Tunda har an kai matakin da bare ma zai iya kisan kai a ƙasar nan, to ya nuna cewa an buɗe ƙofa na kisan kai na in kayi ba abin da za a maka. Tunda in ba dan shi ma ya ga ana yi ba abin da yake biyo baya ba zai yi ba. Tunda a kanan nawa aka yi wanda aka kashe din kuma har yau hukuma ta kasa bayyana sakamakon hukuncin wa'inda suka yi kisa. Shine abin da muke ta faɗi tuntuni. Yau gashi tun 'yan ƙasa na yi ga 'yan waje na zuwa su ma suna kwaikwayo. In ba haka ba in ya fahimci in an danƙe shi lahira zai tafi ba zai dai wannan aikin ba.
Amma irin wannan sai a zo a ta jan shari'a a cewa ya mutu a tashi kaza, wanda in a ƙasar su ne wannan ya faru, ai ba za ma ka ji labari ba. Kwana ma ba za ka yi a kwana ma.
A kama shi da ƙwaya wannan a ƙasar.
A ƙasan, to kama ji, a kama kama da ƙwaya a ƙasan makisa ne.
Ba ma wai ya kashe.
Eh, wannan laifi ne ga hukuma. Ina gaya muku wannan magana, na faɗa ina ta maimaita ko da yaushe. Duk wani rai da ake kashewa ba bisa haƙƙi ba yana kan wannan gwamnati da ta ga an yi bata tsaya ta yi abin da ya dace ba, ko gwamnan da aka yi a jiharsa, ko mai unguwar da aka yi a unguwarsa, ko sarkin da aka yi a cikin garinsa, kuma ba a tsaya tsayin daka an ɗau mataki ba. Na aka za ka dinga kashe-kashe a Kano, mutane da aka kashe, wanda gashi nan hujja da sauran. Mutumin nan da ya zo ya kashe wannan yarinya Hanifa, aka zo aka ce an yanke hukunci kai tsaye na hukuncin kisa, amma iya jawabin aka fitar, amma me an kashe shi? Wannan kuma ba wanda zai baka wannan labarin, an kashe shi ba a kashe shi ba. To in an kashe shi ma, to me amfanin kisan, tunda ba mu san an kashe shi ba, tunda babu wani shaida da ya nuna wa an kashe shi dan ya zama izina gawa? Dama ai dalilin da Allah yake sa a yi hukunci saboda ya zama wa izina gawa ga 'yan baya. To kazo kun zo kun ɓoye kisan ko kun ɓoye wani abu, kun zo kun ce kun yi shi a dugungune, to me zai sa mutane su ce za su daina? Yau gashi an waye gari a ce har wani bare zai zo ƙasan nan, ba ma a ƙasa ba, a'a, ka bin mutum har cikin gidansa, har cikin ɗaki, ba ma cikin ɗaki ba, har a cikin gida ba, har cikin ɗaki ka je kai kisan kai. Ta ai ka gare ni ya kare ni, kai ne ya kare ni. A na ji daɗin yan uwansa mutanen China mazauna Najeriya da wanda suke ma wajen Najeriya da suka yi magana cewa a ya kamata gwamnati ta gaggauta hukunta shi wannan mutumi, domin ba da yawun su yi ba, kuma su ma ba sa goyon, kuma sun yi Allah wadai da abin da ya yi. Kuma ita ma gwamnati kamar Ganduje shi ya yi magana ya ce wai doka ta yi aiki. To ƙwarai da gaske doka ta yi aiki, amma kar a ja lokaci, kuma a bayyana meye a ƙasa. In diya za a biya, a biya diya. In iyayen sun yafe kenan. In ba su yafe ba, mutumin nan da kowa ya gane, in ma ba za a mashi hukunci irin su mashi hukunci irin na yan ƙasarsu, domin na ƙasarsu in kai kisa kashe ka za a yi, su musu hukunci irin na ƙasarsu. Wannan shine jawabin da ke so dama mutane kuma su daina hukunci kan abin da ba su sani ba. Shine kuma shawara, ku daina shiga cikin abin da ku sani ba, kuna sakin baki kuna maganganu, dan kai ma baka san a ina naka kaddara take ba. Ga wannan shine jawabin nake so da man kara. Allah ta'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muke kuskure, Allah ya fahimci ku baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.